Ko kana da labarin wani tsuntsu da ake ce masa aku, wanda yara suke cewa aku kuturu, wanda ya sa babban malamin musulunci kuka tare da almajiransa? An yi wani babban malami cikin malamin musulunci mai sha'awan kiwon barurruka da kaji har da kuliyoyi gaba ɗaya. To ɗaya daga cikin ɗalibansa wata nan sai ya masa kyautan aku, saboda ya ga malamin yana da sha'awan kiwon abin da ya shafi tsuntsaye. To saboda yadda malamin yake yawanta maimaita kalimatu shahada a majalisinsa, ita ce ma'ana la ilaha illallah Muhammadun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, har wannan tsuntsu na aku da ke ya saba bibiyan magana shi ma ya koyi la ilaha illallah Muhammadun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ko da yaushe yana maimaitawa. Wata rana sai babban muzuru cikin muzuran wannan malami, wato ina nufin kuliya namiji babba, ya afka wannan aku, amma wannan aku sai ya ci gaba da ihu har wannan kuliya ta kashe shi. Ko da washe gari malam ya fito kwana yana kuka. Ɗalibai suka ce, malam, me yasa kake kuka? Ya ce, ai akun da ɗaya daga cikin almajirai ya bani shine ya mutu. Sai wanda ya bashi akun ya ce, malam, me abin tashin hankali, zan ƙara maka 10 irinsu. Sai ya ce, ba mutuwan akun ne damuwansa ba, yanda ya ji da akun yana yin kalmar shahada, amma da wannan muzuru ya zo kansa, madadin ya ci gaba da maimaita kalmar shahada sai ya kama ihu, saboda kalmar shahadan aku a harce ne ba a zuciya ba. Ya ce, ina jiye mana tsoron kada mu ma kalmar shahadan mu ta zama akan harce ba akan zuciya ba, kada ranar mutuwa mu gagara faɗa. Allah Ubangiji ka mana arziki da cikawa da kalmar shahada ta la ilaha illallah Muhammadun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam.